Cin da malamin makarantar mu ya yi min. A gaskiya malamin makarantar mu shi ya fara cina. Shi ya fara cina, irin shi ya fara buɗa ni. Bari in baku labarin a taƙaice yadda malamin makarantar mu ya fara saduwa da ni ba tare da kowa ya sani ba. And the end of the day in gaya muku yadda abun kuma ya kasance. Da farko kullum aka tashi ni ce class monitor ɗinmu lokacin ina SS3. Ni ce class monitor ɗinmu, ni ce ke tattaro abubuwa na riƙa kaiwa staff room ɗinsu. To a staff room ɗinsu gaskiya shi yana da special office saboda yana da mukamai biyu ne a cikin makaranta ɗin. Saboda haka aka ba shi special office ɗin shi. To na kan kai mishi wani lokaci, kun san duk da gurin is crowded, amma wani lokaci yakan ɗan tsumaye mutane haka. Ni kullum da kullum yana min wasu sign, amma gaskiya ban taɓa gane cewa yana son ya ce ni bane ba. Kullum a tunanina irin like kawai ko haka yake ko kuma yanayinsa ne, ban sani ba. To at the end of the day dai idan nace zan baku labarin da ya tsawo, za mu ja bayanin nan da yi sauri kuma datar ku za ta iya shanyewa ban gama ba. A taƙaice dai ya ɗan fara shashafa ni, ya shashafa min nono, ya ɗan tattaɓa ni, ya bani kuɗi. Haka dai wani lokaci ya ɗan sayi ice cream ya kai office ɗinsa, idan ya shigo ya kira ni ya ce in zo, ya aike ni ya bani kyautar ice cream, ko kuma aka tashi break ya ce in zo office in same shi in bashi ya bani. Wani lokaci kuma sai aka kai aka kai kawai daga ƙarshe idan aka tashi makaranta zai ce in tsaya in jira kan na tafi. In tsaya na jira kan na tafi. To har ta kai ga zan iya zuwa da personal, wato kaya guda biyu, zan iya zuwa da personal in saka a cikin jakana ba tare da iyayena ko kuma a gida an san cewa ina zuwa da personal ba. Zan iya zuwa da personal in saka a cikin jakata. Idan aka tashi break ko kuma aka kusa tashi makaranta, sai ya ce mu haɗu a bayan makaranta, mu haɗu a bayan makaranta, ya ɗauke ni ya kai ni wani ɗakin abokinsa, ya je ya fara shashafa ni. Shashafa ni kawai yake a lokacin, gaskiya ban taɓa tunanin cewa zai shige ni ko kuma ya yi wasa da ni har ya yi over ba. Da farko ya fara ne da ya yi min wasa, ya sha nonuwa na, ya kokkoya min yadda zan sha gabansa, ni ma in gamsar da shi mu rabu. To kawai irin like sai na to tun da dai ba wai saduwa da ni yake yi ba, sai na ci gaba da bashi haɗin kai. Ya sa ya yi min wannan wasa ɗin, ya ɗauki kuɗi ya bani, kuma ya ce duk wasu buƙatuna zai riƙa biya min su. To kun ga daga haka ya fara. To lokaci kawai wata rana kuma ban ma kwatanta muku yanayin da wasan yake ba. Wasan yana kasancewa ne idan muka je ɗakin kawai zan yi kissing ɗin shi, in sha bakin shi son raina, sannan in sha nonuwansa son raina, in sha burarsa son raina, shi ma zai sha min farji na son ransa. Ya sha ya gamsar da ni sosai da sosai, in fitar da ruwan nan dai na daɗi. Ya lashe su, ya lashe su, ya lashe su. Ya ɗauki wani lokaci kuma ya ɗauki zalmalolunsa ya goggoga a bakin dare na haka har ya kawo har ya satisfy ɗin kanshi, amma ba zai taɓa bari ya kusance ni ba. Ya ce ba zai kusance ni ba saboda aure na yake so yayi. And the end of the day da muka ci gaba da yin wannan abun, kun san me ya faru? Sai ya fara kai zalmalolunsa kaɗan kaɗan bakin farjina a hankali a hankali. Duk da jikina yana bani buƙatan wasan da muke yi fa ya fara yi min kaɗan saboda Allah ya yi ni da sha'awa irin sosai sosai ɗin nan. Sai ya fara kai min zalmalolinsa har bakin farjina, ya fara goggoga min yana shigar da shi a hankali a hankali. Ran da ya fara shigar da kan zalmalolinsa na ji zafi sosai da sosai, amma da ya ga zan ji zafi sai ya tsaya iya gurin ya yi wasa da ni son ransa, ya tsaya har ya gamsar da kansa ya bani. Ranar na ji zafi sosai, ya min gashi a wannan gida. Ya gaggasa ni haka na ji sauƙi, ya bani kuɗi, ba zan taɓa mantawa ba, ranar ya bani 20K. Ya fara har ya buɗe min account fa na Moniepoint, ya fara saka min kuɗi a ciki, babu wanda ya san ina amfani da account ɗin nan a gida. Amma da yake a gida ana ɗan wadata ni da abubuwa, shi sa ko na sayi wani abu da kuɗi na babu wanda zai gane. Da ƙarshe ya zo ya ci gaba da min wasan daidai yake ya ga ina jin zafi, sai ya ci gaba da min wasan. Wasan da na fi so kuma a cikin da ya min yake min, sai ɗauki in yana min wasa da zalmalolunsa a cikin farjina amma baya shiga ta. Ya riƙa goga min saman belin dori na kenan ake cewa wannan ɗan menene ake cewa ɗan tsaka ake cewa, ya min wasa da shi yana saka zalmalolunsa, more especially idan ruwa ya fito, ruwan daɗi na ya fito, nashi ma ya zo, ya goggoga min a gurin. To ji nake kamar zan shiɗe, kamar zan zare, kamar zan haukace. To wannan abun To using wannan opportunity ɗin yake yi, sai ya saka hannunsa akan wannan gurin, akan ɗan tsakana kenan, sai ya ɗauki zalmalolonsa ya saka a cikin gabana, yana wasa, yana shiga yana fita a hankali, yana min wasa. To har sai na ji na zauce. To ashe ban sani ba, a haka yake ta amfani da wannan salon, yana shiga ta a hankali yana buɗa ni, ni ba tare da na sani ba. Kar ku ce fa kullum muke zuwa, a'a, wani lokaci duk bayan kwana 2, wani lokaci kuma za mu kwana 2 muna zuwa sai wani satin. Haka dai a haka dai ya ci gaba. Ashe ya gama buɗa ni, ni ban sani ba. Wata rana mutum a makaranta sai ya bani bayan break, ai na faɗa muku yana iya bani abubuwa haka na break ko kuma abin da zan yi amfani da shi na tara. Sai ya haɗa min ɗan shopping, ɗan shortcake haka ya bani da drinks. A sai a cikin wannan ya sa min abun nan na ta motsa sha'awa. Da ya saka min ƙwayar motsa sha'awa a ciki, ni ban sani ba. Na sha. Na bayan na shanye tun a ofis ɗinsa. So na shiga school na koma bayan an fara mana karatu. So sai na ji ban gane wa kaina ba, ina ta sha'awansa. Sai na nemi excuse sai na fito. Da na fito sai na ce mishi yau ba za mu je ba ne, sai ya ce ina? Na ce mishi can. Da ya ce mishi can sai ya ce min meye ne ya faru? Na ce mishi ina ta ji kamar ina son a yi min. Sai ya ce to after mu haɗu. Sai aka tashi after sai muka haɗu. Ranar ma ba zan manta ba. Ban zo da personal ɗina ba, amma dai ina da hijab a cikin, saboda yanayin lokacin sallah ina da hijab a cikin jakata. Kawai sai na zura hijab ɗina ya rufe min wandon uniform ɗina. Muka je can. Kawai irin like kun san na fita hayyaci. Ranar an ci ni, an ci ni irin sosai ɗin nan. Na ji menene saduwa, menene jin daɗi. Amma fa bari in gaya muku, na ji daɗin boran shi sosai. Na ji daɗin saduwa. Na ji a duniyan nan babu abin da ya kai daɗi kamar ka ji ana cinka, ka ji bora cikinsa, cikin dorinka ana caccaka maka ita. Ana shan nonuwanka, ana shan bakinka. Malaminmu ya iya saduwa da ni, a ƙarshe ya aure ni. Ban yi facing ɗin komai ba. Amma kuma a ƙarshe na fahimci cewa ba abin da muka aikata ba abu ne mai kyau. Don haka ina shawartan ku, kar ku yi wani opportunity ku ce za ku bayar da kanku a banza, a ci ku a banza. Ku hazo ba aure ku ba, ko kuma ku zo ku kwasar kanku zunubi. Da haka ni ma da nake baku labarin nan na ce ba abu ba ne mai kyau, a kiyaye, okay? To Allah ya.